Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Bayan haka, abinda nake muna gabatar da ta'aziyya da jaje ga mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, bisa ta'adi na kashe ɗan adam wanda aka yi a jiharsa a garin Zabarmari, wanda wannan abu ya ɗaga hankali ƙwarai da gaske. Kuma muna nuna alhini da damuwa da baƙin ciki na irin yadda wannan al'amari ya faru. Kuma muna roƙon Allah, waɗanda suka yi wannan al'amari, Allah ka tona asirinsu, Allah ka bayyanar da su. Sannan su kuma waɗannan da suka rasu, Allah ka gafarta masu, Allah ka ji kansu. Sannan muna jan hankali na hukuma ta ƙasa wanda tsaro ke hannunta, wajibi ne ta tashi tsaye ƙari akan abin da take yi don zaƙulo da maɓarnatan nan da kuma dukkan abin da za a iya yi don a ga an kai ga cin galabar waɗannan mutane da ikon Allah. Shine lalle ne hukuma ta san cewa mutanen nan da ake kashewa, in ba ɗau mataki a kansu ba, Ubangiji fa zai yi tambaya. Sannan kuma waɗannan da suke kashe mutanen nan su sani, wallahi ko yau ko gobe, ma'ana ko a duniya ko a lahira, Allah zai tona asirinsu. In sun bana sun ga sun sha, to a lahira ba su sha ba. Sannan kuma abu na ƙarshe shine su sani cewa duk abin da suke yi, inna rabbaka labil mirsad, Allah yana nan a madakata. Don haka su iya abin da za su yi, hukuma ta ba da gudunmawa, ƙananan hukumomi, su mutanen garuruwa yanzu ko ina ya zama masu tsaron kansu. Ba wai za a tsare ku, a'a, ku tsaya da kwanku da kwarkwatanku a kowane ƙauye, a kowane gari, ku ɗauki matakai na riƙon 'yan banga da waye da duk abin da za ku iya, yadda za a same ku a shirye a tsare. Amma kan ku ringa tafiya irin na da. Mu mun ga irin haka da matakan da muka ɗauka a jihar Plateau da sauran wurare, mun ga Allah ba mu nasara. Mun ga irin yadda aka yi a Biu, matakan da aka ɗauka. Mun ga irin yadda aka yi a Azare da matakan da suka ɗauka. To kowane gari shi ma ya ɗauki irin wannan mataki da ikon Allah, in Allah da za a karya su. Ina fata Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.